اللهم دمر الكفرة الفسقة الفجرة. آمين. اللهم دمر الكفرة الفسقة الفجرة. آمين. اللهم دمر الكفرة الفسقة الفجرة. آمين. اللهم إنا في نحارهم يا الله.
آمين. To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a gurin wannan addu'ar alƙunuti wadda al'ummar unguwar Sagagi da ke birnin Kano suka shirya, wanda suka miƙa kokensu ga Ubangiji ne musu maganin dukkan shugabannin da suke zaluntar su. Kuma dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari maida ku ga Malam Liman domin ku ji yadda wannan sallar alƙunuti ta kasance.
ويا عليما بخلقه. آمين. ويا كبيرا بخلقه. آمين. والطف بنا يا لطيف يا عليم يا كبير. آمين. وأشفنا من كل داء فينا. آمين. وآفنا ربنا وهمينا. آمين. اللهم يا لطيفا بخلقه. آمين. ويا كبيرا بخلقه. آمين. ويا عليما بخلقه. آمين. والطف بنا يا لطيف يا عليم يا كبير. آمين. وأشفنا من كل داء فينا. آمين. عافنا ربنا وهمينا. آمين. اللهم ارزقنا. آمين. اللهم ارزقنا. آمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. آمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد. آمين. الذي لم يلد ولم يولد. آمين. ولم يكن له كفوا أحد. آمين. أن تؤمنا في بلادنا. آمين. وفي أوطاننا. آمين. اللهم دمر الكفرة الفسقة الفجرة. آمين. اللهم دمر الكفرة الفسقة الفجرة. آمين. اللهم دمر الكفرة الفسقة الفجرة. آمين. اللهم إنا في نحارهم يا الله. آمين. يا الله، من أرادنا بسوء فأغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. آمين. وثبت أقدامنا. آمين. وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. الحمد لله رب العالمين.
To bayan kammala sallar dai, limamin da ya jagoranci sallar alƙunutin ga shugabannin Najeriya ya yi wa tashar ta GTR Hausa ƙarin haske dangane da dalilin yin alƙunutin.
Sunana Sammani Abdullahi Sagagi. Wato mun tsinci kai a cikin wani irin yanayi mara daɗi wanda su kansu matasan yanzu kusan ma ba su san ina aka dosa ba, kuma duk inda muke ƙoƙarin mu ja hankalinsu mu nusashe su irin wannan tafiyar, Allah bai sa hankalinsu ya kai kan abin ba. Wani abin ma abin sun ɗauke shi kamar wani abin sha'awa ko abin nan. To jan hankalin dai da zan wa matasa shine lallai su sani cewa wannan yanayi wato yanayi ne wanda ba abin da wani zai iya maka shi. Baka da wata madafa, baka da wata madogara da ya wuce wannan abin da muka zo muka yi. A fuskanci Ubangiji, mu kai masa kukanmu, mu gaya masa, kuma zai share mana hawaye. Don babu yadda za a ka sa wani a gaba wanda shi ma wannan wanda ka sa a gaba ɗin shi ma a wajen Ubangiji yake nema. Don haka ina jan hankalinmu, wannan abin da muke kansa shi za mu tsaya, mu yawaita istighfari, kuma mu daidaita tsakaninmu, mu faɗi alhairi, mu dinga addu'o'i, mu kanmu a kanmu, mu dinga wato abin da ake cewa maslaha a junanmu, mu dinga kyautata wa kanmu zato, ba irin abubuwa wanda su suke hassata mu mu shiga cikin irin wannan musiba. Don haka ina jan hankalinmu a taƙaice, addu'an nan, istighfari, kyautata mu'amala ita ce ta gabace mu. Dukkan masallatanmu ba iyawoyi irin ko ina abin da ya kamata mu ɗauka kenan. Allah ya so da cikin ƙanƙanin lokaci za mu ga yayi wa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma wanda ya shirya taron alƙunutin ya yi ƙarin haske kamar haka.
Sunana Sa'adullahi Ibrahim Sagagi.
Ga ka kai matashi ne, me ya ja hankalinka ka shirya wannan addu'a a unguwar Sagagi?
Eh to, in ka duba abubuwa da dama da suke faruwa, rashin tsaro, outbreak na yunwa da sauransu, da kuma yace duk ɓangarorin biyu, ɓangaren talaka da kuma gwamnati suka ɗau abubuwan. To gaskiya a gani na cewa solution ɗaya da muke da shi shine mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu kai mai kukanmu. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa wa ma kana Allahu mughayyiran ni'matan an'amaha ala abdin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In dai kaga canji al'umma, to su wannan al'umma su suka fara canja kansu, sai Allah ya canja abubuwa. Da Najeriya ta kasance ƙasa ce wacce take da walwala da jin daɗi da tsaro, to kuma sai halaye suka canja da ɗa'a ta shugabanni da ɗa'a kuma ta talakawa, to sai Allah ya kawo mu irin wannan lokacin. To a ɗan ƙaramin tunani babu wani abu da zai jawo mu dawo da wannan farin cikin namu illa mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ya so sai ya dube mu da idon rahama ya gafarta mana.
To da yake dubun dubatar al'umma ne suka halarci wannan sallar alƙunuti, Wasu daga ciki sun tofa albarkacin bakinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah, mun gode maka da ka nuna mana wannan rana. Allah, mun gode maka da ka ba mu fahimta yadda za mu samu mafita a kayunanmu da 'yan uwanmu da iyayenmu. Wannan abu ne mai na farin ciki sosai da matasa suka amsa kiran wanda ya kiran mu wajen mu zo mu nemi ɗaukin Ubangiji. Dama tun farko haka ya kamata mu fara yi, sannan sai mu fita mu aiki. To alhamdulillahi, Allah mun yi kuskure, Allah mun tuba, yanzu gashi mun dawo gurinka. Allah kai ne mai mana, Allah kai mana, Allah ka kawo mana sauƙi.
Wallahi summa tallahi Ubangiji ba zai bari ba. Kuma irin wannan yanayin da aka ɗauko shi yake sa har gashi har yanzu matashi ya fara tunanin ya san cewa ya ɗauki makami ya je, ya san cewa ba lalle ya dawo ba, ya fasa wannan ya wannan abu, ya zama ma baya iya gane gabas da yamma, kudu da arewa. Yana kai farmaki abin da ya shafi na gwamnati ne da wanda ma ba na gwamnati ba, kawai yana yi ne don mafitar kansa. Kuma magana ta gaskiya, wannan wato alhakin yana kan shugabanni. Dole ne su tsaya su duba wannan abin da suke gani matasa farawa aka yi. Don haka muna jan hankalinsu cikin taimakon Allah su gaggauta zama su ga meye mafitar abin da ya kamaci al'umma don a zauna lafiya, ya zama kar a dinga samun asarar rayuka da dukiyoyi. Wannan shine jan hankali na ga shugabanni.
Ko a ɗazu dai kun ga yadda wani matashi kuma ɗan gwagwarmaya, wato Comrade Muhammad Bashir, ya shawarci al'ummar Najeriya musamman talakawa da su koma ga Allah, kana su yi addu'ar Allah ya kashe duk wani shugaban da yake zaluntar su domin i zamana rayuwarsu ta dawo daidai. Da kuma waɗannan shawarwari da wannan matakai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga a sassan ƙasar, duk da dai tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jawabi a safiyar yau Lahadin, wanda ya ce batun dawo da tallafin man fetur ɗin fa babu gudu babu ja da baya, ba za su dawo da shi ba, amma dai ya ce suna nan suna ɗaukar matakan da malam talaka zai samu sa'ida. Rahoton kenan a madadin Habib Sagagi, ni Bashir Ahmad Gasau da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.
الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا عبادي أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا عبادي أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. والذين جاءوا من بعد يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. غلا.